To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi, kaɗan daga tarihin da Kilishi ta bada game ga rayuwar 'yar uwarta kuma abokiyar aikinta, wato Fulani. Hakan ne saka Kilishi ta faɗi wasu kyawawan halaye na Fulani, matar mai martaba a fim ɗin Labarina. Tirƙashi. Abubuwan da yake faruwa a cikin wannan halayyar matar wacce aka fi santa da Fulani, matar mai martaba a fim ɗin Labari Na, Kilishi ta nuna alhininta kuma ta ba da labari takaitacce game ga rasuwar da Fulanin ta yi. Don jin abubuwan da ya fito daga bakin Fulani kuma ya fito daga bakin mu masu kallon mu da masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama tsaf don jin ku ji wannan abubuwan da ya ƙara faruwa kuma mutuwar tata ta ji kamar ita ce ta rasu. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Hakika Kilishi ta faɗi wasu abubuwa game ga rayuwar Fulani, wato ko matar mai martaba a cikin shirin Labari Na, bisa yadda take cewa duk inda ake neman mace kuma ake neman jaruma mace wacce ba ta riƙo kuma ba ta san ba ta wulaƙanta ɗan adam kuma ta san mutuncin na gabanta, gaskiya duk inda ake neman Fulani ta gama kaiwa, saboda duk inda ake neman mace zakakura kuma ma'aikaciya wacce ta san haƙƙin al'umma, ba ta da na biyu. Shi yasa abin da bana manta a rasuwarta, na ta faɗi wasu abubuwa bayan mun yi gamawa da ita, kamar ta san ranar mutuwa za ta yi. Take cewa sun yi wayar Kilishi, bayan sun gama chatin da ita take cewa Kilishi, "To ni dai abin da zan yi ce miki, sai dai in ce dai kawai sai dai Allah ya haɗa mu, saboda na san ba lallai babu lallai mu sake haɗuwa. Shi yasa na ce miki kawai sai dai in ce Allah Ubangiji ya haɗa mu, saboda menene, na fuskanci jikin na kullum ƙara zafi yake." Idan baki manta ba, yau kwanan mu 30 da muka je muka wannan aikin Labari da muka ƙarasa ɗaukar season 11. Idan baki manta ba, dama na faɗa miki ni fa hantata tana ciwo kuma jikina zafi yake. Hakan ne saka Kilishi take ce mata, "To ki tai gun da kike zuwa mana asibiti a ƙara duba ki, a ƙara ɗora ki akan magani." Take cewa, "Ai ita cutar ma na gaji, ni fa na gaji da cutar nan Kilishi. Kullum a ce in karɓi wannan in sha, kullum a ce in karɓi wancan in sha, gaskiya ba na jin zan iya zan kai labari." Kilishi take ce mata, "Gaskiya wannan abin da kika faɗa bai kamata ki faɗi su ba, saboda kin sa na ci babu da daɗi a cikin raina, na sa kin sa na ji raɗaɗi a cikin zuciyata. Me yasa zaki faɗi wannan abun? To ai na san abun ne babu lallai zan iya tashi, saboda kullum magani ka sha wancan, a ce na sha wancan, na sha wancan, na sha wannan, amma har yanzu kullum abun ƙara gaba yake. Kai, ni gaskiya da Kilishi ko sai ce miki ko sai mun haɗu, dan babu lallai za mu sake haɗuwa, saboda ni yanzu gaskiya jikin nawa ma ya ƙara yin zafi ne." Hakan suka rabu da Kilishi, suka rabu da Kilishi da Fulani. Fulani take cewa ita gaskiya babu lallai take ci za su ƙara haɗuwa, saboda ita tana so ta je gurin iyayenta ma ta je ta nemi addu'ar su kuma ta astaya ta da addu'a, saboda duniya kullum canjawa take.